Gazwatul Ahzab haɗuwa suka yi su karya musulunci. Me ake so a nuna miki? Duk sanda kafirai ajandarsu musulunci, to musulmai ba ku da wani mafita sai kuma ku zo ku haɗa kai, kowa ya yadda wani saɓani. Kamar yanzu halin da musulunci ke ciki a duniya, musulunci na cikin target, ya tsona ido, to babu wani mafita a yanzu sai dunkulewa, domin dunkulewan musulmai barazana ne ga duk wani ɗan banza. To amma abin bakin ciki, sai lokacin da kafirin suke son sai sukuwan doki akan musulman, su ko musulman kullum ana ƙara raba su. Wannan a ce Tijjaniya, Allah gafata malam, ana maganan musulunci kana kawo Tijjaniya, ana maganan musulunci, ana maganan annabi. Ije tijjaniyanka, riƙe manzan Allah. Ije ƙadiriyanka, riƙe manzan Allah. Ije zazzakiyanka, zo ka riƙe annabi. Kowa ya yadda duk abin da ya ije, duk abin da ya rungumo, ba dai annabi ne Allah ya ce wa in tudi'uhu
وإن تطيعوه تهتدوا.
Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadun, in an bi shi shi kadai ne aka shiri. Duk wanda aka bi ba a bi annabi ba, ce ba za a shiri ba. To kowa ya zubar, amma ka kankame, ka kankame, ne ka kankame, wace ce, wace ce. Dan an jima kuma ka raina mu, ka ce ku ne Muhammadawa masoya annabi. Wai har wannan masussukan fa, wai su ma ƴan Muhammadawa ne, saboda ya raina ku. Saboda da an ƙwace maka annabi, da ka tura manzon Allah, kakan zama wawa ne, safihi kake zama, wawa fi tasarifi nafsihi wa malihi. Ita bala'in da take cikin kauce ma ainihin tafarkin manzon Allah kenan. Zaka zamo safihi fi tasarifi malihi, safihi fi tasarifi nafsihi. In ba haka ba, ya ce bai da hadisan annabi ba.
Na'am.
Ya ce Kala Kato. Kuma dan anjima ya zaga ku, ya ce kuma wai su ne ‘yan Muhammadawa masoya annabi. Kai kuma wai saboda kai safihi ne, sakarai ne, you are very stupid.
Na'am.
Baka gane haka ba ma, wawa. Wa kuma ka rungume shi. A to ina Muhammadawan? Dan anjima kuma ya zauna yana sukan hadisan annabi, ya soki Buhari, ya soki sai hadisan Sahihul Buhari, Sahihul Muslim, duka ya condemning ɗinsu. To kaga aiko kai kam rashin jiki da sunnan annabi ya sa ka zan wawa. Dan an jima fi tasarifi maliki, za ka kashe kuɗin a aikin banza, ya zama amilatun nasiba. Wallahi ku bi da kyau ku gani a cikin sunna, babban abin da take ciki shine sunna takan sanya maka ka zama wayayye. Yanzu da ba a sunna kuke ba, ko wannan zaman da kuke a nan sai an ga zaman sakarci. Wallahi sai an ga zaman sakarci, sai an ga shigan sakarci. Amma da yake sunna ne, ga kunan tsaf. Babban abin da ke cikin sunna akwai saving ɗin dukiya. Wallahi da ba sunna kuke yi ba, wane ku kun isa in zauna da kunan ba da karɓan 20,000 20 ba? Ba wani falala zan gaya miki ba, ki je ki samu ɗanki ki ce to wallahi mala ya ce a kawo 20,000, kuma haka zaki ɗauka ki bayar. A kin kawo min 2,000, ba sai da ki zauna ki buɗe ƙur'anin ba a yi ta sha. A'a, ki kawo kuɗi, ka ji Allah saka da alheri. Kun gane wannan da kyau ko? Shi sa Allah ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce illa tafalu, in ba ku aikata.
Takun fitnatin fil ardi, Allah ya ce za ku kasance fitina a cikin ƙasa, wa fasadin kabir, da ɓanna mai girma. Me ya ɓanna mai girma? Shine aƙidu ne muyagu za su yi ta buɗowa. Kuma wallahi ga nan shi ke faruwa. Kuma wallahi ba abin da zai kulla wa'annan muyagun aƙidu. Kuma ga dukkan alamu ba a kamo hanya ba, tunda dai banjin masu Tijjaniya za su saki Tijjani, banjin masu Ƙadiriya za su saki Abdulƙadiri, banjin 'yan Shi'a za su saki Zakzaky ko Khomeini, banjin za su sake shi. To dan Allah, wa'innan duka ba su saki wa'innan mutanen ba, mu za mu saki annabi? Da mu da su, waye kamata ya bar nashi? Su ya kamata su bari, sai kamata su bari. In ba su bari ba, mu ba za mu bari ba. Kuma har a tafi lahira a haka. Kowa daɗin abin idan ya je dai ai tambaya za a yi a lahira. An je sai an yi tambaya. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim.
ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, wallahi sai mun aiki wa'inda muka aika musu da manzo. Al'umman gaba ɗaya sai an tambaye su. Wala nas'alanna al-mursalina, Allah ya ce sai mun tambayi manzannin su. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin
جئنا من
Allah ya ce wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, yaya idan muka zo da kowace al'umma da ne mata shaida? Allah ya ce wa ji'na bika, sai mu zo da kai, ala haula'i shahida, akan wa'ina al'umma sai kai shaida. Nan ne wanda bai bi annabi ba idan shi zai raina fata. Suratul Qasas ta ce wa naza'ana min kulli ummatin bi shahidin fa qul hatu burhanakum.
كل شهيد.
Wa naza'ana min kulli ummatin bi shahidin, Allah ya ce za mu fitar da kowace al'umma da ne mata shaida. Fa qulna, sai mu ce hatu burhanakum. Ana zuwa da wa'inda ba su bi annabi ba, to ga annabi a gefe. Wallahi sai ya faru. Sai Allah ya ce fa qulna hatu burhanakum, to ku zo da hujjojin. Fa alimu anna al-haqqa lillahi. Ayan kenan. Ina ji haka ne kuma haka ne ba? Sai su san cewa gaskiya na Allah ne. Wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, abin da suka rungumo. Ina ma za su ga Tijjani?
Na fa.
Ina Abdulkadirin? Duk kowa na ta kanshi. Cikinsu akwai Allah ne? Duk ba bayan Allah ba ne. Shine Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftaruna. Duk abin da suka kirkira sai su neme shi ya rasa, a rasa. Sai Isra'ila ta ce yawma nad'u kullu
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Shi ma.
فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Na'am.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Su mukan kalla sai mu ga wallahi sarki da alkali, soja da ɗan sanda, ba mai iya raba mu da wannan aƙida, saboda mu tabbas ɗin gashi a littafin Allah. Yawma nad'u kullu unasin bi imami, ranin da za mu kirayi kowasu mutane, Allah ya ce bi imamihim, Allah ya ce da ne jagororinsu, littafinsu, manzanninsu, shaidunsu. Allah ya ce fa man utiya Kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka bashi littafin shi a hannun dama, aulaika yaqra'una kitaba, wayannan su ne suke karanta littafin.
Kitabahu.
Wala yazlimuna mai fatila. Allah ya ce da zaran dabino ba za a zalunce su. Allah ya ce amma ka sani, fa man kana fi hadhihi dunya, wanda ya zama a duniya makaho, bai da dan jagora, ba wai makaho wanda ya rasa ido ba, wanda a duniya bai dan jagora. Waye dan jagoran ka a addini a duniya? Wane ne jagoran mu a addini a wannan duniya? Annabi Muhammad. To shi ya riƙe shehu. Faman kana fi hadhihi dunya a'ama Fa huwa fil akhirati. Ina ka gane, kaga tunda aka ambaci lahira kenan, hi din me? Duniya.
Haka insha Allah.
Faman kana fi hadhihi dunya, fi hadhihi a'ma, wanda ya kasance a wannan duniyar makawo, wa huwa fil akhirati a'ma. Allah ya ce a lahira ma zai tashi makawo. Wa adallu sabila, shi komai da ka sani wallahi sai ya bace ma hanya, sai ya bace ma hanya. To tun ko haka ne, ban ga dalilin da ni zan bar annabi in dawo ka ba. Kai ne zaka watsar da kowa ka zo mu riƙe manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kuka ji ana Allah ya faɗa. Allah ya ce wallazi na kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, kafirai sashi su masoya sashi ne, illa tafalu ko Allah ya ce idan ba ku aikata shi ba, takun fitnatin fil ard, za ku kasance, za ku zamo fitina a cikin ƙasa, wa fasadin kabir kabir, da banna mai girma. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.